Ƙabilar mu ta Hausa.
The Hausa language.
Ƙwarai, ƙabilar Hausa. A shekarar 1300 ne ya haifi miliyoyin mutane, jaririyar ƙabila daga ɗaya zuwa cikakken tarihin Hausawa. Shin menene asalin Hausawa? Usman ɗan Fodiyo? Abu Yazid Bayajidda? Biyo mu har ƙarshen shirin namu sannu a hankali domin jin cikakken tarihin Hausawa. Sama da shekaru 800 baya, Hausawa wata ƙabila ce da ke zaune a arewa maso yammacin Najeriya da kudu maso yammacin Nijar. Hausawa sun samu kafa daularsu ne a shekarar 1300 bayan samun nasarorin turguɗe daulolin Mali, Songhai da Fillawa. Sun fara kafa daɗaɗɗiyar daular tasu ne a garuruwan Kano, Katsina da Sokoto. A farkon ƙarni na 19 ne, a lokacin da Hausawa ke yunƙurin kawar da mulkin aringizon Fulani, Turawan mulkin mallakan Birtaniya suka mamaye arewacin Najeriya tare da dawo da mulkin aringizon Fulani, wanda har yau shi ke gudana a arewacin Najeriya. Asalin kakannin Hausawa Maguza ne, amma sun shafe ɗaruruwan shekaru da karɓar addinin Musulunci ƙarƙashin mulkin sarakunan Haɓa, inda suka daina bori da tsubbace-tsubbace duk dalilin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya yaƙi maguzawan sarakunan Zazzau, Gobir da wasu yankuna da ke sarautar kafirci, tare da kafa tsayayyiyar tutar Musulunci mai inuwar Hausa da Fulani. Zuwansa ya fidda al'ummar Hausawa daga cikin duhun jahilci, wannan ne yasa yake da matuƙar daraja a idon Hausawa kuma ba a kammala tarihinsu ba tare da ambato shi ba. Mu koma asali da tushe. A gefanin ƙarni na 19, a wata masarauta ta Bagadadi da ke Iraki ƙarƙashin mulkin Sarki Abdullahi, ɗa ga wannan sarki shine Sila. Sakamakon rigimar cikin gida da ta afku a Baghdad, Sarki Abdullahi da ɗansa Abu Yazid Bayajidda sun samu saɓanin da ya jawo fitar ɗansa daga masarautar. Abu Yazid Bayajidda, ɗa ga Sarki Abdullahi wanda ya fi shahara da Bayajidda, shine mai jiran gado a masarautar, saboda haka yana da nasa dakarun da ke ƙarƙashin ikonsa. Bayan samun saɓaninsa da mahaifinsa ne ya baro Baghdad tare da dubban mayaƙa zuwa nahiyar Afirka. Sarkin Borno na wannan lokacin ya samu labarin tunkarowarsa, inda ya tarbe shi da tunanin ɗimbin sojojinsa za su amfane shi. Sarkin Borno ya tarbe shi tare da bashi auren 'yarsa, haɗi da mai karramawa ta cikakkun sarakuna. Sai dai ba jimawa da yin hakan ne rashin fahimta ta afku tsakanin Bayajidda da Sarkin Borno, inda ya bar masa garinsa zuwa Daura. A lokacin da ya isa Daura, yammaci ya yi, saboda haka ne ya kwana a cikinta. Sare kan macijiyar Kusugu, ƙetare wutar fadda, auren sarauniyar Daura da Bayajidda abu ne shahararre ga masu bibiyar tarihin Hausa. Aure tsakanin Bayajidda da sarauniyar Daura shine abin da ya ƙara ɗaukaka tare da yaɗa harshen Hausa zuwa sassa daban-daban. Daurama ta haifa wa Bayajidda yara bakwai, wanda suka kafa Hausa bakwai: Daurawa, Kanawa, Gobirawa, Ranawa, Zazzawa, Katsinawa da Birmawa. Waɗannan sabgogi sun yi shahara mai ƙarfi ƙarƙashin mulkin 'ya'yan Bayajidda. Tabbas Hausa bakwai ita ce mafarar Hausa, saboda haka a iya cewa duniya ta fara jin Hausawa ne a lokacin da Hausa bakwai suka yi ƙarfi. A'a, ba wai a lokacin Bayajidda aka ƙirƙiri Hausa ba, dama can akwai su. Amma bayyanar Bayajidda ne yasa aka ji su a duniya. A hankali mutanen Hausawa suka ci gaba da yaɗuwa zuwa sassan 'yar daji, ECWA da sauran sassan yammacin Afirka. Musulunci da fatauci sun taka rawa wajen yaɗuwar ƙabilar Hausa. Ina nufin a duk lokacin da fataken Hausawa suka shiga wata nahiya, sukan tallata Musulunci tare da laƙantawa mutanen wannan nahiya harshensu. A yau harshen Hausa shine yare na biyu mafi shahara a Afirka, na 50 a cikin jerin harsunan duniya. Addini da al'adu. Yawancin Hausawa Musulmai ne mabiya sunnar mazhabin Malikiya, wanda shine mazhabin da aka ba su tun a jihadin Usman ɗan Fodiyo. Musulunci ya kasance a ƙasar Hausa tun kimanin ƙarni na 11, wanda akan iya ba da tarihin Wali Muhammad ɗan Masani da Wali Muhammad ɗan Marna na jihar Katsina. Kafin ƙarni na 11, yawancin Hausawa Maguzawa ne. A farkon ƙarni na 19 ne aka yi jihadi domin jaddada addinin Musulunci a ƙasar Hausa, inda aka yaƙi sarkin Gobir mai suna Yunfa, inda aka kafa daular Musulunci ta farko a garin Sokoto a shekarar 1804. Hausawa sun taka rawar gani sosai wajen yaɗa addinin Musulunci a ƙasar Hausa da ma Afirka ta Yamma, sannan suna kiran sarakunan su wakilan Musulunci, amma sarkin Sokoto shine sarkin Musulmai.
Yawancin Hausawa Musulmai ne, sabili da haka ne galibin al'adunsu da suka shafi aure, mutuwa, haihuwa duk sun ta'allaƙa ne ga addinin Musulunci. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na ɓarɓashin gargajiyanci da maguzanci. Tashe, hawan sallah, kilisar dawakai da kamun kifi tsofaffin al'adun Hausawa ne tun iyaye da kakanni. Hausawa mutane ne masu tsananin riƙon al'adunsu na gargajiya, musamman wajen tufafi da abinci da al'amuran da suka shafi aure ko haihuwa har da mutuwa, da sha'anin mu'amala tsakanin dangi da abokai, shuwagabanni da sauransu, da kuma al'amuran sana'a da kasuwanci ko neman ilimi. Tun daga zuwan Turawa har zuwa yau, Hausawa suna cikin al'ummomin da ba su saki tufafinsu na gargajiya ba, kuma ba su ari wata al'ada ta mutanen waje ba. Yawancin adon tufafin namiji ga Hausawa ba ya wuce doguwar riga, wando da rawani ko kuma hula. Mata kuwa ba sa wuce fallen zani, cikakkiyar riga, kallabi da hijabi. Kasuwanci, arziki da mu'amala. Hausawa sun shahara a fannin kasuwancin safarar haja zuwa wajaje, kusan ma a ce duk Afirka tsawonta da faɗinta babu inda ba su buga ba. Tun ƙarni na 11 Hausawa ke hulɗa da ƙasashen Larabawa, suna ƙetare hamadar rairayi ta Sahara suna zuwa Magharibi, wato Morocco da Algeria da Tunisia. Lubayya da Tarabulus, kuma suna ƙetara ƙasashen Chadi, Sudan da Masar da ƙasar Makka, suna kai musu fatu da ƙiraga da bayi, su kuma suna siyo tufafi da makamai. Wajen kudu ta yamma kuwa Hausawa suna kutsa kai cikin ƙasashen Yarbawa, Gwanja, Dagomba, Ashanti da ke Ghana. A nan safararsu kuwa shi ne goro da gishiri, su kuma suna kai musu kanwa. Noma na ɗaya daga cikin ƙusar tattalin arzikin ƙasar Hausa, kusan duk inda ka duba babu daji sai gona. Yawancin Hausawa suna kiwon dabbobi kamar awaki, tumaki da shanu da kaji. Kiwon a gurinsu kamar asusu ne, duk sa'ar da buƙata ta samu sai mutum ya siyar ya biya buƙatarsa. Sana'ar noma ita ce babbar sana'ar Hausawa, saboda ingancin noma ne Hausawa ke yi mata kirari da "Na duƙe tsohon ciniki kowa ya zo duniya kai ya tarar. Na duƙe tsohon ciniki kowa ya zo duniya kai ya tarar." Saƙa, ƙira, jima, rini, fatauci da wasu dubban sana'o'in Hausawan da ba za su lissafu ba sun gaje su ne tun iyaye da kakanni. Al'ummar Hausawa na da dubban sana'o'in da suke yi domin riƙe kansu, saboda haka mutanen Hausawa ba cima zaune ba ne. Ma iya tsayawa a nan, wannan shi ne ingantaccen cikakken asalin tarihin Hausawa. Ta iya yiwuwa kai Bahaushe ne amma ba ka san asalin ƙabilarka da tarihinka ba, to a yau ka sani. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, zan so ka nuna mana ta hanyar danna mana alamar like, sannan idan kai sabo ne a nan, zan so ka taɓa alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin ka samu sabbin bidiyoyinmu masu ilmantarwa daga zarar mun ɗora. Mun gode.